A yau zan lissafo muna abubuwa biyar da suka hana Hausawan mu ci gaba a rayuwa kwata-kwata. Idan daidai ne, ku rubuta muna daidai ne, idan ba daidai bane ba, ku rubuto muna da ra'ayinku cewa ba daidai bane ba. Na farko, Bahaushen mutum kaɗai ne zai iya jin farkon magana bai tsaya ya ji ƙarshen ta ba, zai je gaba ya biya ya abin da bai ji cikin maganan ba. Idan ka tambaye shi me yasa bai ji farkon maganan ba, zai nuna ma bai da lokacin sauraron ta, amma kuma yana da lokacin biya ya abin da bai ji cikin maganan ba. Wannan ci baya ne, ba ci gaba ba. Na biyu, Bahaushen mutum akwai mugunta da keta. Yau ko wurin aikin shi lafiyayye ne, wurin ana samun kuɗi masha Allah, sai dai ka ga yana ɓoɓɓoyewa, baya bari a sani. Ko da ana buƙatar mutane a wurin, baya ƙoƙarin ya jayo 'yan uwan shi ko mutanen shi ya kawo, saɓanin wasu ƙabila. Yau ko da wani ilimi yake da shi, mafi yawanci sai dai ka ga yana ɓoyewa, baya bari a sani, sai dai shi shi kaɗai ya fi son ya zauna da abin. Wannan abin ci baya ne, ba ci gaba ba. Na uku, Bahaushen mutum akwai baƙin ciki da keta. Zaka ga Bahaushe yana da aikin da ya san ɗan uwan shi Bahaushe ya iya wannan aikin, amma ba zai ɗauko shi ya bashi wannan aikin ba, sai dai ya ɗauko ɗan wata ƙabila ko ɗan wata ƙasa ya bashi wannan aiki. Ko a cikin kwangiloli na gwamnati akwai ayyukan da Hausawanmu sun iya su, amma ana jin baƙin cikin a ɗauki wannan aikin a basu, sai dai a je a ɗauko ɗan wata ƙasa a bashi. A taƙaice dai, Bahaushe baya son nashi, ya fi son bare. Na huɗu, Bahaushen mutum akwai son gaba-gaba cikin al'amura, da abin da ya iya da abin da bai iya ba, da abin da ya sani da abin da bai sani ba, shi dai ya fi son gaba-gaba. Duk abin da aka yi, in dai ba shi ya yi ba, to wannan abin bai yi ba. Wannan abin ko ci baya ne, ba ci gaba ba. Na biyar, ku rubuta mana shi a cikin comment section. Ina mai ƙara ja muku kunne, ban yi jam'i na ce duka Hausawa ba. Na gode, Allah ya taimake mu.